Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Son Zuciya na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Murja ta miƙe tsaye a firgice tana kallon police ɗin cike da mamakin ganinsa a lokacin. Haidar ya shigo rai a ɓace ya ce, "Kun ganta nan, ita ce za ku kama, tana da sani dumu-dumu cikin sokawa Rough Coins wuƙa. Don haka ku tafi da ita ina don haka ku tafi da ita. Don haka ina da ƙwaƙƙwaran shaida a wayata, zan zo da ita. Ku maka su a kotu kawai." Ranka shi daɗe, wallahi ƙarya yake, ban san komai a kai ba, sharri yake min. Mu je wajen Rough Coins ɗin ku ji, duk duniya ba shi da karuwa sama da ni. Wallahi ban san komai ba. Ɗaya daga cikin police ɗin ne ya daka mata tsawa ya ce, "Za ki wuce mu je ko sai na saka an ɗauke ki? Maƙaryaciyar banza, dama irin ku muke nema, kuna kashe mazan da kuka gama lalacewa a titi. Kuna yawan ta zubar, daga baya ku haɗa baki da samarinku su kashe su. Za ki gane kurenki, mu je." Ya ƙarashe magana da hargowa, wani ya zagayo bayanta ya saka mata handcuff. Ruƙayyat mutuwar zaune ta yi, don jira kawai take ta ji an ce ta tashi ta tafi tare, sai ta ji Haidar bai ce da ita ba. Murja ta fita tana kuka, faɗi take, "Wayyo Allah, na shiga uku. Dan Allah ku bar ni, wallahi ni ɗaya ce wajen mamana. Babu mai taimaka mata sai ni. Ko gani ba ta yi, makauniya ce, ni ce gatanta." Ko kula ta basu yi ba suka ja ta za su fita. Haidar ya ce, "Ku haɗa da wannan sai na nemi a sake shi." Haidar ya ce, "Ku haɗa da wannan sai na nemi a sake shi." Mai gadi ya fasa kuka ya ce, "Na shiga uku Alhaji, me na yi? Wallahi ban yi komai ba, ban san komai a kai ba, ka yi min rai Alhaji. Don Allah ku tafi da shi na ce." Haidar ya faɗa yana nuna musu hanyar inda suka bar Ruƙayyat, nan suka same ta zaune dirshan. Haidar ya ce mata, "Baƙar munafuka saura ke wallahi dan Allah, baƙar munafuka saura ke wallahi. Dan Allah ya yi hani ka sake mace da ciki, da babu abin da zai hana baki bi su ba. Kin ci albarkacin ɗan cikinki, ba zan cutar da shi ba, dan shi bai san abin da ke faruwa ba. Da wallahi sai ke ma kin ɗanɗani abin da kika shuka, banza kawai." Shiru ta da shi bata ce mishi ƙala ba har ya gama faɗan shi ya juya ya fita, ya kama hannun Kausar suka shiga ɗakin shi. A falon ɗakin suka zauna, ba su shiga cikin bedroom ba. Kausar ta cire hijabinta ta ce, "Ni fa gaskiya yunwa nake ji sosai. Har juwa nake, don ni rabona da irin wannan yunwa tun ina gidanka." Au, cewa za ki yi gidana yunwa ke akwai kenan. Dariya Kausar ta ce, "Ba haka nake nufi ba, kai ma ka san me nake nufi a lokacin. Ke dai kika sani, yanzu bari na je ko indomie ce na dafa mana, dan na san kin gaji, babu abin da za ki iya. Gaskiya kam." Haidar ya juya ya fita ya nufi kicin, kayan da suka ɓata da safe suna nan ajiye ba a wanke ba. Tsaki ya yi ciji lips ɗin shi ya ci gaba da abin da ya kawo shi. Indomie kawai ya dafa musu da ƙwai, sai tea ya ɗaura a babban tray ya nufi ɗakin shi da shi. Yana shiga ya same ta har ta yi bacci kamar kasa. Murmushi ya yi ya ɗaga ta, take ta buɗe ido. Ya ce, "The food is ready, ki je ki wanke fuskarki da bakinki. Kin ji ko?" Kai ta ɗaga mishi tana tafiya tana juya mazaunanta, sai wani sittin saba'in suke. Ya kura mata ido har ta buɗe toilet ɗin ta shiga kafin ya kawar da idon shi. Babu jimawa ta fito za ta zauna kusa da shi, ya jawo ta ya zaunar da ita a cinyar shi. Ya ɗauko fork yana ɗiban indomie yana saka mata a baki, shi ma yana ci. A haka har suka ƙoshi ya tashi. Lokacin har an kira sallar azahar, da sauri ya alwala ya nufi masallaci. Tashi ta yi ita ma ta nufi ɗakinta ta shiga toilet don ganin ko jini ya ɗauke mata. Ganin babu shi a lokacin, farin ruwa har ya fara fitar mata ya sa ta yin wanka ta fito. Tunawa ta yi da maganin da mom ta bata, shi yasa ta fito bata riga ta yi alwala ba. Dan ba ta so Haidar ya dawo bata sha ba kamar yadda mom ta haɗa mata. Ita ma haka ta haɗa ta sha cikin daurewa, sannan ta tashi ta koma toilet. Ta ɗauro alwala ta tayar da sallah. Tana cikin raka'a ƙarshe Haidar ya shigo cikin wani irin daɗi. Wani irin daɗi ya ji ganinta tana sallah, ya ƙaraso ya zauna yana lazumi. Bayan ta sallame ta daɗe tana addu'a kafin ta zauna nan kan sallayar. Ta kasa tashi don ta san sunanta sorry. Cikin sanyin murya ta ji muryarsa na cewa, "Ba ki gama ba har yanzu?" Kai ta ɗago ta yi murmushi ta ce, "Na gama, kawai ina hutawa ne." "Okay, to sai ki taso mu gaisa ko?"
Kausar ta gane me yake nufi, duk da haka bata yi mishi gardama ba, ta miƙe ta isa wajen shi. Tana isa ya fisgo ta da sauri kamar yana jira, ya jefa ta kan gado ya cire mata hijabin. Dama daga ita sai ɗaurin ƙirji. Babu jira ya soma aika mata da saƙonni. A police station Haidar ya kira dad ɗin Rough Coins, duk aka faɗa mishi abin da ya faru. Murja na da saka hannu cikin cakawa ɗan shi wuƙa. Ya ji daɗi sosai da abin da Haidar ya yi masu. Ya yi mishi godiya matuƙa, ya sa aka ƙulle su Murja da Roja. Ya ce a bar su ciki, baya so a kai su kotu har sai ranar da ya neme su. Haidar kuma mai gadin gidan shi ya sa aka sake shi, ya ce ya je ya bar shi da aniyar shi. Amma ya kore shi, babu roƙon da bai yi mashi ba, amma Haidar ya ƙi kula shi. Haka dad ɗin Rough Coins da Haidar suka bar police station, Murja na kuka kamar na mai neman uwa. Gida Haidar ya dawo bayan yi musu take away, sauri yake don baya so Kausar ta tashi ba tare da ya dawo gidan ba. Rukayya ta samu zaune a falo ta buga uban tagumi tana tunanin abin duniya. Kawai sace kallon ta ya juya zai haura sama, a hankali ta kira sunansa cikin ban tausayi. Tsayawa ya yi amma bai juyo ba. Da ƙyar ta iya tashi saboda cikinta ji take yana mata wani iri, tana zuwa ta faɗi gaban shi tana cewa, "Ya Haidar, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min, na san na yi maka laifi amma ka tausaya min, ni marainiya ce, ba ni da kowa yanzu sama da kai. Kai kaɗai ne gatana, gashi kai ma ka juya min baya. Don Allah ka tausaya min ka bar ni a matarka. Wallahi na yi maka alƙawari na gyara rayuwata har abada." Rukayya ta ƙarasa magana tana mai fashewa da sabon kuka. Numfashi Haidar ya sauke ya ce, "Allah ya yafe mana Ruƙayyat, amma abin da baki sani ba shine wallahi kin fita raina. Ba zan taɓa zama da mace da take son kanta fiye da komai a duniya ba. Ruƙayyat, wallahi a lokacin nan ban taɓa tsanar mutum sama da ke ba. Kin yi min ƙarya kin ce matata tana neman maza har ciki ta zubar. Sai gashi duk ƙarya ne, salon makirci ne kawai irin naki dan ki shigo." Tashi Ruƙayyat ta share hawayenta ta ja majina ta ce, "Shikenan, haƙuri na baka. Haƙuri dai na baka ka ƙi ko? Shikenan, zan gwada maka ko ni wace ce. Za ka rasa ta, ka rasa ni, sannan ka rasa kanka wallahi. Yaro yaro ne. Kada fa ki manta na riga da na ce Allah. Don haka babu wani sharri naki da zai yi tasiri a kaina. Idan kuma kina shakka, mu zuba mu gani." Yana ƙarasa magana ya juya abin shi, kuka ta sake fashewa da shi ta ce, "Wayyo Allah, na shiga uku. Me yasa duniya kika sauya min lokaci ɗaya? Iya, kin tafi kin bar ni. Na rasa mataimaki, waye gata na? Yanzu dole idan na haihu na samu na ajiye mishi ɗan nan na gudu na tafi uwa duniya kafin ya gane ba ɗansa ba ne ba. Wayyo kaina." Tana kuka ɗan cikinta na motsi. A hankali Haidar ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. A falo ya same ta zaune ta ci kwalliya, ta haɗa ƙafa ɗaya kan ɗaya, ta kunna DSTV tana kallo. Tana kallon wani Indian series mai shegen kyau. A hankali ya salama, fuskar shi cike da fara'a ya ƙaraso wajenta. Da sauri ta miƙe tana mishi sannu da zuwa. Rungumar ta yana cewa, "Yauwa my love wife." Ya manna mata kiss a goshi ya ja ta zuwa kan kujera ya zauna. Shi kuma ya ɗan duka ƙasa. Ya kama hannunta yana ɗan murzawa a hankali ya ce, "Hayati, haƙiƙa a baya na so na tafka babban kuskure a rayuwata, wadda da sai na yi nadama mafi muni a rayuwata. Da na yi kuskuren rasa ki da ban san ya zan yi ba. Gaskiya kina da wata baiwa da ba kowa zai gane ba sai ni ɗaya. Na yi miki alƙawarin riƙe ki amana har ƙarshen rayuwata. Ba zan taɓa juya miki baya ba. So nake ki haifa min yara masu kama da ke, da yardar Allah za mu ba su tarbiyya domin kuwa iyayenmu sun ba mu ita." Hannu Kausar ta sa ta shafi sajen fuskar shi ta ce, "Ni ma haka masoyina. A baya na so na yi kuskure, ashe ban san inda zan nufa ba. Na yi gini a inda ashe magudanar ruwa ce, saura kaɗan da ginin ya rushe da ni, amma da yake kai masoyina ne na gaskiya, sai ga shi ka yi saurin kama ni baka bari ya rubta da ni ba. Na yi sa'ar miji, ina godiya ga Ubangiji da ya azurta ni da miji kamar ka.
Na yi maka alƙawarin zan yi maka biyayya har ƙarshen rayuwata. Ba zan taɓa juya maka baya ba. Na gode matata, I love you so much. I love you too. Haidar ya sake rungumar Kausar ya haɗa bakinsu waje ɗaya suka faɗa duniyar soyayya duk da yunwar da take ji ba za ta iya yi mishi gardama ba. Kwanan ranar Haidar da Kausar haka suka kwana manne da juna, washe gari suka fita ya siya mata sabuwar mota gar. Daga nan suka je gidan su mom ɗinta, ta yi murna da ganin su sosai. Haka Abba a gidan suka sha hira sai dare suka koma gida. Haidar har ya ɗauki sabon mai gadi ya saka Nasir. Nasir da ya koma gida yake faɗa wa Ummu Nur Kausar ta koma gidan Haidar ita ma. Har ga Allah ta yi murna kuma ta yi musu fatan alkhairi. Bayan wata 6 rayuwa ta yi daɗi tsakanin Haidar da Kausar, soyayya suke babu kama hannun yaro. Kausar ta cika ta yi kyau, da ka ganta ka ga mai ciki irin wata 5 ɗin nan. Haidar ji yake da ita tamkar zai saka ta a ciki. Babu ruwansu da Ruƙayyat, harkar gabansu kawai suke suna taka tsantsan da ita. Kicin ɗin Kausar ya koma sama, komi nata a ɓangaren ta yake, ba ma ta so su haɗu da ita. Haka Haidar Ruƙayyat ta buga da su ta kasa, har gashi cikinta ya tsufa. Sai fargaba take don bata san hukuncin da Haidar zai ɗauka ba da zarar ta haihu. A hankali Haidar da Kausar ke saukowa daga upstairs tamkar sabbin amare. Haidar na riƙe da hannun Kausar suna isowa tsakiyar falon. Suka ga Ruƙayyat kwance tana ihu, faɗi take, "Wayyo Allah cikina, na shiga uku. Dan Allah ku taimake ni, mutuwa zan yi, wayyo Allah cikina." Da sauri Kausar ta ƙarasa wajen tana cewa, "Haidar, ya salam, Rahati labour take yi, please mu taimaka kada ta mutu." Okay. Abin da Haidar ya ce kenan suka kama ta suka saka ta a ɗaki. Haidar ya shiga duba ta, haihuwa ce amma kamar ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Juyowa ya dubi Kausar ya ce, "Hayati, haihuwa za ta yi amma ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Dole mu tafi da ita asibiti a yi mata CS. To Hayati, ka yi duk abin da za ka yi don ganin ka ceto rayuwarta, please." To Haidar ya ce suka sake kama ta suka fita da ita suka nufi hospital ɗinsu. Yana zuwa da ita Nasir da sauran nurses suka yo kan suka shiga da ita ciki. Jininta aka ɗauka aka shiga yi mata test. A ƙa'idar asibitin su Haidar in dai aka je haihuwa sai an yi maka test. Kuma general test suke yi har da na HIV sai an yi maki. Bayan an gama result ya fito aka kawo wa Haidar ya buɗe, yana buɗawa ya ga komai normal. Yana duba na ƙasa kawai ya zaro ido waje. Cikin tashin hankali ya miƙe tsaye yana faɗin, "What? Na shiga uku. Idona ne bai baya gani ko kuma gaskiya ne? Nasir, duba min ka ga." Nasir ya amsa ya duba, shi ma ido ya zaro ya ce, "Tashin hankali. Wannan wane irin lamari ne? Anya ba mistake aka yi ba? Haba. Gaskiya akwai matsala. Wannan ba zai yiwu ba." Kausar kanta ya ɗaure sun saka ta a duhu, da sauri ta ce, "Wai don Allah me ke faruwa? Kun sa ni a duhu. Ko ba za ta haihu ba ne? Ku faɗa min." Wasu hawaye ne masu zafi suka sauka kan fuskar shi, ya riƙe tebul ɗin wajen don kada ya faɗi. Ya ce, "Hayati, wai Ruƙayyat ita ma tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki? Ta yaya haka ta faru? Dama tana mu'amala da rough coins ne? Babban tashin hankali kenan. Mu ma muna ɗauke da ita? Na shiga uku ne Haidar." Ya ƙarasa magana yana faɗuwa kan kujerar da ya miƙe. Shiru Kausar ta tana tunani, anya gaskiya ne? Cikin ƙarfin hali da dauriya ta ce, "Anya yaya Haidar ba a samu matsala wajen test ɗin nan ba? Ta yaya haka za ta faru? Nasir, kira wanda ya yi test ɗin." Babu musu Nasir ya kira ɗaya daga cikin mutanen lab wanda ya kawo test ɗin shine ya zo. Cikin tsawa Haidar ya ce mishi, "Umar, wannan test ɗin waye ya yi? Waye ya canza shi ka kawo min? Me yasa ba kwa kula da aikinku?" "Allah ya taimaki oga, wallahi wannan shine wanda muka ɗauka. Abin da sakamakon ya ba da kenan, babu jinin kowa ma a lab baya ga nata." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan komai ya ƙare. To ta yaya haka ta faru? Haidar ya faɗa yana dukan tebul, ita ma Kausar jikinta ne ya ɗauki rawa saboda tashin hankali. Ganin halin da take ciki. Nasir ya ce, "Kun ga yanzun ɗaga hankalinku ba shine mafita ba, test ya kamata kuma a yi muku a gani. Ba lallai kuna da ita ba. Maybe bayan ka juya mata baya ta je can ta ɗauko cutarta." "Haba Nasir, wani hankalin mu ya kwanta bayan na daɗe ina mu'amala da ita? Na san ma muna ɗauke da ita, ba lallai ba ne." Nasir ya faɗa cikin tausaya musu.
Shiru Haidar ya bai sake magana ba baya ga hawayen da ke fita a fuskar shi. Magana Nasir ya yi wa Umar ya ce ya je ya ɗauko kayan aiki ya ɗauki jininsu ya duba yanzu, kada ya ɓata lokaci. Babu ɓata lokaci Umar ya ɗauka, tunda ya fita suka zauna jugum babu mai iya magana har Umar ya dawo. Yana shigowa Haidar ya miƙe tsaye, Kausar ma haka. Nasir ne ya yi saurin amsa yana dubawa, yana gama dubawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.